Sallam yake cewa kan Nabi sallam yusalli adh-dhuhra bil hajira. Sallam ya kasance yana sallah azhar lokacin zafin rana, lokacin da rana ta fara takewa, ta fara zafi. Walam takun salatun ashaddu ala ashabi sallam minha, ba wata sallah take da tsanani a wajen sahabbai fiye da sallar azhar. Wanda su sun tafi gona sun gaji, sannan ga zafin rana, sai su tafi su kailula. Ai sanin kailula, ana yin kailula ne, ba kailula ta bahaushe ba, kailula bi ma'ana bacci, annau. Akwai kailula wani ya makara kenan, to ba wannan ba. Kailula bi ma'ana bacci, to ana yi ne kafin sallah azhar. Sannan kuma an rawaito a wajen Larabawan suna cewa kailula ita bayan sallah azhar, to amma asali kailula kafin sallah azhar ake yi. To suna tafiya su kwanta su bacci, sai kasance sahabbai ba sa nan. Fa nazalat hadhihi al-aya: hafizu ala salawati was salatul wusta. Saboda su samu sallar wato azhar ta da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. An rawaito daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri, shi ma ya faɗi wannan batu, da nan Aisha da Zaid bin Thabit, cewa wannan sallah ita ce sallar azhar, kamar da Ibn Munzir rawaito da manasa. Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta daga Zaid bin Thabit aljazm, ya tabbatar da cewa bi annaha adh-dhuhr, ita ce sallar azhar. To wannan ra'ayi shine ra'ayin Abu Hanifa. Yana ganin salatul wusta ita ce sallar azhar, sabanin wacce muka ɗauka dazu, sallar asuba. Sun kafa hujja da sallam ya kasance na sallar azhar lokacin hajira, lokacin tsananin rana, lokacin da mutane suke kaucewa gona, suke kaucewa aiki saboda zafin rana. Fala yakunu wara'ahu illa saf aw saffan. Sai ga sallam ya sallar azhar babu sahu a bayan, sai sahu ɗaya ko sahu biyu. Duk sahabbai suna bacci, suna ina? Wannasu fi qa'ilatihim wa fi tijaratihim. Wasu suna cikin, sun koma gida suna bacci, wasu kuma suna kasuwancin su a kasuwa, sun shagala. Sai a kira sallah ba su ji ba, ko babu su a masallaci. Fa nazalat, sai wannan aya ta sako: hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Qauli na uku suka ce as-salatul wusta ita ce sallar la'asar. An rawaito wannan batu daga Sayyidina Ali, kamar da Imam Tirmidhi rawaito da Imam Nasa'i ta hanyar Zar ibn Hubaysh, yake cewa qulna li Ubaida, muka ce da Ubaida, sal Ali, ya tambayi Sayyidina Ali me ake nufi da as-salatul wusta. Fa sa'alu, ya tambaye shi, fa qala Sayyidina Ali, sai yake cewa kunna nara annaha subh. Yace mun kasance, kunna bi ma'ana Musa habbai, mun ɗauka cewa salatul wusta ita ce sallar asuba. Hatta sami'tu sallam, sai da jama'a sallam yana cewa yawmul Ahzab, hadisi nan makaranta na wannan babi, ranar Ahzab, ranar da aka yi wannan yaki na Ahzab, shagaluna an salatul wusta salatul asr. Yace sun shagaltar da mu gaba da sallar wato al-wusta mai falala, sallar la'asar. Hafiz bin Hajar yake cewa hadhihi riwaya, wannan riwaya tadfa da'wa, wannan hadisi wato da muka karanta zai goge da'awar ya masu hirar nan, sai haƙuri ɗan ƙananan yaran nan a ɗan kasa kunne a ji, mutum ya gaji sai ɗan bacci. Hafiz bin Hajar yake cewa wannan hadisi zai goge da'awar da ake cewa wato wannan riwayar al-asr mudraja. Me mudraja? Wato rawi ya sanya wata kalma a cikin hadisi don yin sharhi, amma ba annabi ne ya faɗa ba. Ana gane haka ne ta hanyar sahabban da suka rawaito hadisin nan, yadda duk suka rawaito da Maki sallam ba su faɗi wannan maganar ba. Sai aka zo zamanin malamin da ya faɗa ko rawin da ya faɗa don ya fassara me ake nufi. Wato kamar fassara ce min babu tafsir, wato bi ma'ana salatul wusta sai aka ce me salatul asr, kan fassara annabi sallam bai faɗe ta ba a bisa ƙauli. To amma ƙaulin wannan mundafi, an korar da shi saboda hadisin Sayyidina Ali sarahatan a fili ya fito, free follow in ji wani clear, babu shakka a ciki. Sayyidina Ali shi ya bayanin wannan, annabi sallam ya faɗa, to haka ya kore wannan shakka. Sannan da wannan ƙauli Ibn Mas'ud ya faɗa da Abu Huraira, wa huwa sahih. Wannan shine ra'ayi mafi inganci cewa abin da ake nufi salatul wusta shine ita ce sallar la'asar. Shine mazhabar Abi Hanifa kamar yadda muka ambata. Sannan shine ƙaulin Imam Ahmad, shine kuma abin da mafi yawan mutanen Shafi'iyya suka bi, da sihhatul hadith fihi, saboda hadisan su fi inganci. Tirmidhi yake cewa huwa qawlu akthari ulama'i sahaba, shine qaulin mafi yawan malaman sahabbai, salatul wusta sallar asr. Imam al-Mawardi yake cewa huwa qawlu jumhurit tabi'in, shine maganar mafi yawan tabi'awa, jumhur na tabi'awa abin da suka faɗa kenan, salatul wusta sallar asr. Ibn Abbar yake cewa huwa qawlu akthari ahli al-athar, shine qaulin mafi yawan wa'anda suke hulɗa da hadisai da kuma ma'uthira an tabi'in wa ghairihim.
Wa bi qala min Malikiyya, da wannan batu daga cikin Malikiya Ibn Habib ya faɗa da Ibn al-Arabi wa Ibn Atiyya. Sun kafa hujja da hadisin da Imam Muslim ya rawaito an al-Bara ibn Azib, Allah ya kare da a gare shi. Suka ce nazala hafizu al salatul wusta wa salatul asr fa qara'naha ma sha Allah. Wata aya ta sauka da wannan lafazi, hafizu ala salawati wa salatul asr. Yace muka karanta wannan aya ma sha Allah har lokaci mai tsawo. Thumma nusikhat, sai aka goge wannan ayar, fa nazalat, sai ɗaya aya ta sauko ce muke kanta yanzu, hafizu ala salawati was salatul wusta. Wato kamar wancan ayar da ita aka sani, hafizu ala salawati salatul asr, hafizu ala salati salatul asr, ita aka sani, sai aka goge ta, sai wannan ruwaya ta zo wacce muke karanta a yanzu. Wannan kuma namu Qur'ani yana goge hukunce hukunce ya tabbatar da wannan. Fa qala rajulun, sai wani mutum yake cewa fa hiya idan salatul asr, to ashe ita ce dai sallar la'asar ko? Fa qala, sai sahabi yake cewa, Bara bin Azib yake cewa, akhbartuka kaifa nazalat, to banda abinka ba yanzu na baka labarin yadda aka yi aya ta sauka ba, ko me kake tambaya, ko me kake so ka ji? Kauli na huɗu cewa ita ce sallar magariba. Wayanda suka faɗi wannan ra'ayi kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito da isnadin sa kikkiawa, Ibn Abbas ya faɗi wannan ce salatul wusta sallar magariba. Da wannan ra'ayi Qabisa ibn Dhu'aib shi ma faɗa kamar yadda Ibn Jarir ya rawaito. Hujjar su shine sallar magariba annaha mu'tadilatun fi adad raka'atiha, cewa ai sallar magariba wato akwai i'tidali, daidaito a cikin rako'inta. Ita ba ta yi sama ta je huɗu ba, ita ba ta yi ƙasa ta je biyu ba, ita tsaya nawa? Uku. Ta ce to as-salatul wusta kenan. To wannan duk ba hadisai ba ne. Yasa aka ce hadisan da suka fi falala suka fi inganci shine hadisin wato da Sayyidina Ali da Abdullahi dan Mas'ud wanda ce salatul wusta salatul asr ya fi inganci. Duk sauran ijtihadin sahabbai ne da lafazin wusta din me ake nufi. Wannan suka ji hadisan abin da ake sallar asar ce ba su da yawa. Wanda za mu zo mu ji Nana Hafsa da Nana Aisha duk sun ji wannan da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ɗaukin hujjar su cewa ita ce sallar magariba wa anna la tuqsaru fi safar, ita ma ba mata qasaru. In kana tafiya a mota ko a jirgi ko a wani abu, tafiyar ta kai a mata kasaru lokacin magariba yayi, ba ka ce zaka rage ukun nan ta koma biyu ba. Ukun nan zaka ajiye ta, ka ajiye musu ukun su. Ukun nan zaka yi, kana so ko baka so. Sannan hujja ta uku shine annal amala madin ala al mubadarati ilaiha wat ta'jil fi awwal ma taghrubu shams. Sallan magariba ita ce kadai sallar da ake so ai mubadara, ana lokaci na rana tana faɗuwa ai gaggawa ai sallar magariba. Ita ce kadai ake son ai mubadara, ai gaggawa, at-ta'jil ajjalata, ai gaggawa. Shi yasa lokacin da mutum yake azumi ana so ana rana tana faɗuwa sharuwa yi sallar magariba, sharuwa kai gaggawa, ta'jil mai al-futur, ta'jil ajjala, ai gaggawa a sharuwa, ai gaggawa ai sallar magariba. Wanda lokacin sallar magariba lokaci ɗaya gare ta. Sallar magariba a cikin salloli guda ita ce kaɗai mai lokaci guda ɗaya. Duk shauran sallolin tana da lokuta nawa? Biyu biyu. Wannan karatu ya kamata a rarrake su. Idan aka zo ta irin quiz nan da ake yi, in ka amsa za a baka tiket ɗin aikin haji. Sai a ce maka wace sallah ce take da lokaci guda ɗaya a cikin salloli? Wace sallah aka faɗa? Sallar magariba. Kaga ta yi mutum ya tafi aikin haji ta hanyar irin wannan. Allah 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 taimake mu. Hujja ta huɗu, anna qablaha salata sirrin wa ba'daha salata jahrin. Su ma suka faɗa cewa ai sallar wato magariba ita ma kafin ita akwai salloli na sir wanda ake bayyana koye karatu, kamar wace sallah kenan? Kafin magariba akwai sallar la'asar, akwai azhar, ana koye karatu. Bayan magariba akwai salloli guda biyu ana bayyana karatu, da sallar isha da sallar asuba, ita ma tana tsakiya. Kauli na biyar suka ce jami'u salawat, hafizu ala salawati wa salatul wusta. Salatul wusta duk ita ce duk sallolin gabaki ɗaya. Shine abin da ya inganta daga Ibn Abi Hatim kamar da ya rawaito da isnadin Hasan daga Nafi'. An tambayi Abdullahi dan Umar sai ke cewa kulluhunna ko kulluhunna. Mai ce salatul wusta ce dukkanin sallolin sune salatul wusta. Yace fa hafizu alaihinna, lalle ku kula da su. Kuma ka duba zaka kowace sallah ai a tsakiya take. Kowace sallah in ka zo kanta a tsakiya take. In ka tsallake ka je wajen ɗaya ita ma a tsakiya take. In ka je wajen ɗaya ita ma a tsakiya take. Kamar magariba. Magariba tana tsakiyar mai tsakiyar yini da dare.
Ƙarshen yini, farin dare. Sallar isha in ka zo a tsakiya take, ita ce kai da aka da a tsakiyar dare ita kuma sallar isha. Wato lokacin ta mafi inganci can tsakiyar dare wajen 10, 11 shine asalin lokacin da ake so a sallar isha, ba ƙarfe 7 ba da rabi ko ƙarfe 8 yadda muke yi. To in ka zo sallar asuba, ita ma ita ce ita kadai a tsakiya, ita ce ƙarshen dare, ita ce farkon me yini, fitowar rana. In ka zo azhar, ita ma ita ce a tsakiya, lokacin me rana ta zo sama ta take ta karkata, ka bar yinin farko ka shiga yinin takewar rana zuwa tsakiyar rana, kaga ita ce farko a tsakiya. Haka al'asar ita ma in ka zo ita ce lokacin da za ka yi ta, ka bar lokacin takewar rana ka zo rana ta fara karkacewa za ta faɗi zuwa magarba. Ko ta sallah tsakiya take dan an faɗi irin wannan abubuwa. To an rawaito hadisi daga Mu'adh bin Jabal wanda suka ba hujja da faɗin sa hafizu ala salawati yatanawalu al-fara'id wan nawafil. Hafizu ala salawati, ku kula akan salloli, ya hada da wato nafilfili da farillai. Mutum da aikin ladansa bai ce kawai shi zai dinga sallah asuba, azhar, la'asar, magriba, isha shikenan, ba zai nafila ba, saboda baka san sallolin ko Allah karɓa ba, baka da bayani cewa Allah karɓa sallar. Ba zai ka ce kawai zaka dinga azumin watan Ramadan ba ne, Litinin da Alhamis ba kai ba, azumin Arfa ba kai ba, azumin Ashura Tasu'a ba kai ba, ka ce ladan ya ishe ka. Ya aka san ladan ya ishe ka? To lalle mutum ya kyautata aikin alkhairi ya yawaita, idan ya yawa alkhairi ne gare ka, in ba a karɓi wannan ba a karɓi wannan. Allah ya mu dace. Suka ce fal atfu alaiha bil wusta urida biha kull al fara'id. Da aka ce hafizu ala salawati, aka ce was salatul wusta, wawu wawul atf, aka goyen wannan hukunci akan as-salawat. Suka ce ya zo ne dan a tabbatar da dukkan farillai gabaki ɗaki su a kula da su, ta'kidan laha, dan ƙarfafa magana. Ibn Abbar ya ɗauki wannan ra'ayi, yake ganin shine mafi inganci, dan ce as-salatul wusta suna jami'u salawat, dukkan salloli, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Kauli na shida suka ce ita ce juma'a. Ibn Habib lokacin Malikiya ya faɗi wannan magana. Ibn Habib an ji maganarsa guda biyu, to a nan ma ya sake faɗa, ya kafa hujja da faɗinsa cewa ikhtassat bihi min ijtima'i wal khutbah. Me yasa aka keɓance sallar juma'a ita ce as-salatul wusta, wato sallah mafi falala, al-fudla kenan? Suka ce saboda me? Sallah ce da ake tattara mutane, wanda baya zuwa sallah ma ya zo, da tsoho da makaho da mai ido da gurgu da kuturu duk su zo, da mai bara da wanda baya bara, har da mata da ƙananan yara duk a taru. In a da ne da mutanen ƙauye su shigo birni, wani baya shigo birni sai juma'a juma'a, ya shigo birni a sallar juma'a ya sai ya koma ƙauye. Haka ake da aka ji tarihin masallacin Kano na cikin birni, haka ake. Dama ba masallaci a kewayen Kano a cikin Badala ga baki ɗaya na sallar juma'a sai wannan masallacin. Haka ƴan dawanau su shigo, ƴan ƙofar mata su tsallako, ƴan ƙofar waika su shigo, haka sai a zo a taru a masallaci. To a lokacin kuma duk mai sai da sayarwa, mai sai da gurasa, mai sai da ragadada, mai sai da menene kantu, duk su zo ya baje abinsa. Sai mutum ya sallah ya yi tsaraba ya koma ƙauyen. Haka ake yi. Wasu ma da ƙauyen su zugo da tsarabar su su sayar, duk alkhairi ne. To haka sallah ce ta tara jama'a, sannan ga huɗu ba za a ji abin da liman zai faɗa wanda ba a saba ji ko da yaushe ba. Haka lallai sallah ce mai falala. To duk ijtihadi ne, ƙoƙari ne wajen fassara me ake nufi as-salatul wusta ta malamai. To da mutum bai da hadisi sai ƙoƙari ya fassara me ake nufi, ya bar wa Allah ragowa. Wannan ba laifi ba ne, ba ƙarya ba ne, ya gina ne a bisa fahimtarsa ta addini. Ba a san ƙarya addini, ba a san bayyana jahilci. To amma idan mutum ya dogara da iliminsa da madogara ya faɗa, haka babu laifi a cikin wannan. Ƙauli na bakwai suka ce adh-dhuhru fil ayyam wal jum'atu fil jum'a. So ce sallar azhar a cikin ranaku in ka tattaro ta gabaki ɗaya ita ce salatul wusta, sannan da juma'a a ranar juma'a. Wannan suka haɗa guda biyu kenan. To su ma suna ganin cewa wannan ra'ayi nasu ne, kamar yadda ya zo a cikin lafazin Alqadi Hussein, yana ganin cewa salatul khawf ce a lokacin da ake wato ta zo a ranar juma'a, wanda shi ma akwai taron jama'a, akwai haɗuwa. Ƙauli na takwas suka ce al-isha, sallar isha. Ibn Tin ya nakalto wannan batu, shi ma ya ambace shi, da Imam Al-Qurtubi sun kafa hujja da cewa salatun baina salataini la tuqsaran.
Wato sallar isha me yasa ta zama sallar alwusta, salatul wusta? Suka ce saboda sallar isha ta zo tsakanin salloli guda biyu wanda ba a yi musu wato qasr. Sallah guda biyu, sallar isha tana tsakanin salloli guda biyu. Kafin ta akwai sallar magariba, ba a mata qasru. Bayan ta akwai sallar asuba, ba a mata qasru. Ashe wannan sallar ita ce sallar salatul wusta wadda falalar ta sallar isha. Ra'ayin su kenan suke gani da ijtihadi. Imam al-Wahidi ya zabi wannan ra'ayi. Kauli na tara suka ce as-subh wal isha, suka hada guda biyu, sallar asuba da kuma sallar isha. Kauli na 10 suka ce as-subh wal asr, sallar asuba da sallar la'asar. Kauli na 11 suka ce salatu al-jama'a, wato mutum ya zo ya sallah a cikin jama'a, ba ya sallah shi kadai ba, kai salatul wusta. In ka zauna a gida kai sallar ka, ko a kantin kai sallah kai kadai, ko a shagon, ko a bakin ƙofar gida kai sallah kai kadai, ba kai salatul wusta ba. Amma salatul wusta ka zo ga liman ga mamu a cikin masallaci ko a musalla, to wannan shine salatul wusta a ra'ayin wasu malamai. Kauli na 11 kenan. Kauli na 12 suka ce alwitr, sallar witri. Sallar witri tana da muhimmanci kwai da gaske, wanda wasu ma sun ɗauka wajiba ce. Wasu malamai da dama suka ce wajiba. Sallan bai taɓa barin sallar witri ba a hali yana zaune a gari ko yana halin tafiya, yana witrinsa ko da yaushe. Inda aka rawaito bai witri ba shine lokacin da ya dawo daga Arfa, ranar Arfa da aka yi Arfa. Idan mutum ya tsaya filin Arfa ba zai sallar magariba a filin Arfa ba har sai rana ta faɗi. Rana ta faɗi ba zai sallar magariba a nan ba, sai ya gangaro ya to ya zo Muzdalifa. Kaga in abin a kafa ne zai wajen kilomita 2 kenan. Rana ta faɗi ƙarfe 6, 7, 8, ka sai wani 8 zai zo Muzdalifa ko 9. In ya zo Muzdalifa shine zai sallar magariba da isha ya haɗa su jam'an a lokaci ɗaya, ya ci abinci ya bacci. Sai ce an sallan ya kwanta ya bacci, bai sallar wuturi ba. Ya tada da asuba ma bai wuturi ba. Sai su gane cewa wannan gurin ne kadai sai sallan bai wuturi ba, amma ko yaushe ina tafiya na wuturin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Imam Sakhawi, wanda saboda ganin wannan batu ma hage juz'i ya rubuta littafi game da wannan batu, cewa yana ganin as-salatul wusta ita ce sallar wuturi. Imam Al-Qadi Taqiyuddin Al-Akhba'i shi ma ya ɗauki wannan ra'ayi, ya ce wannan batu shine daidai, as-salatul wusta ita ce sallar wuturi. Kauli na 11 suka ce salatul khawf, sallar tsoro. Ya aka ta zama as-salatul wusta, as-salatul fudla, sallah mafi falala, saboda lokacin tsoro baka manta da Allah ba. To wannan sallah mai girma ce a wajen Allah, mai falala. Ga tsoro rai zai fita, ga tsoro ga abokin gaba, ga tsoro ga zaki a waje. Allah kiyaye. Irin gidan nan ne zaki ya shigo falo tsakiyar gida, sai ka shiga ɗaki ƙarfi, sai ka je kiran sallah, sai ka ce ba ka yi sallah ba, sai ka yi sallar ka. Haka idan an zo filin yaƙi sai a kasa sojoji gida biyu, liman ya je ya kabbara ya yarka, in ya sallah azhar ce tunda matafiya ne sai ya raka ɗaya da su. In ya raka ɗaya sai ya miƙe tsaye, sai su kowa ya ƙara shi raka ɗaya, sai raka ɗaya da liman, sai su ƙara shi raka ɗaya su kaɗai, sai su sallame, sai su matsa. Sai shauran sojojin da bai sallah ba sai su zo sai su liman yana tsaye, sai ya musu raka'a ɗaya. In ya raka'a ɗaya sai zauna a tahiyya, sai su tashi sai su kawo raka'a ɗaya, sai su zo tahiyya. In sun zauna ga baki ɗaya sai su sallame tare da su. To kaga wannan sallah tsoro ce. Lokacin da shauran aka raga sojin gida biyu suka fara sallah da liman, shauran sojin me suke yi? Suna dako, suna kallon abokan gaba don kar su far musu. Ga tsoro kada abokan gaba su faɗo ko wani dodo ko ta matsala da abu, an yi sallah. Suka ce ita ce sallah salatul khawf, ita ce as-salatul wusta. Kauli na 14 suka ce salatu idil adha, wato sallar babbar sallah, mutum ya je filin idi ranar babbar sallah. Suka ce as-salatul fudla, sallah mai falala, saboda alheran da suke cikin babbar sallah. Wani alheri ne yake cikin babbar sallah? Daga ciki, jiya aka hau Arfa, Allah gafarta wa 'yan Arfa, wanda suka yi azumin Arfa su ma Allah gafarta musu. Kaga alkhairi ne. Sai ka fito da sassafe don ka gode wa Allah. Ka zo filin idi, ka sa kaya masu kyau, ka ƙi cin abinci, wanda sallah babba ce, ba a so ka ci abinci har sai ka daga sallar idi. Ka zo ka zauna, ka ji huɗubar liman, ba ci an yi sallah, a gaisa da 'yan uwa, ka canza hanya, ka biyo ta gabas da za ka koma, ka biyo ta yamma, koma ta yamma, kana ka barbari. Sai ce wannan ita ce as-salatu wusta, sallah mai falala.
Kauli na 15 suka ce salatu Idul Fitr, sallar karamar sallah. Ita kuma karamar sallah, me yasa za ka yi karamar sallah? Saboda jiya muka gama azumin watan Ramadana, in ma kwanaki 29 ko kwanaki 30. Kwanaki ne suka cika da rahama da gafara da yantawa daga wuta, albarkatu kala kala. Allah mun gode maka da ka ba mu ikon sauke wannan nauyi, muka fito washe gai da sassafe dan mu gode maka ya Allah. Muka sa tufafi mai kyau, muka ci abinci, muka take ciki kan mu zo. Saboda babu azumi, a nuna cewa babu azumi ranar sallah kenan. Ka ci abinci kai dam, ka tawo masallacin idi. Ka zo kana kabarbari, ka zauna a filin idi, ka jira liman ya zo, liman na zuwa a tsaye da sallah. Yana idar da sallah, a yi huɗu ba, a tuna mutane Allah, a gode wa Allah, a gode wa Allah. In za a yi kuka, a yi kuka, a yi fatan Allah ya karɓi ayyukan da aka yi kwanaki 30 ko 29. Suka ce ita ma wannan ita ce salatul wusta. Ƙauli na 16 suka ce salatul duha, sallar walaha, sallar da mutane da dama suke gafala ga ita. Shi sa suka ce salatul awabin, aka ce salatul awabin, sallar masu koma ga Allah, ba kwa ke sallar walaha ba. Lokacin kana zuwa ofis, aiki ya zo ga fayilluka, ko kana zuwa kasuwa, mutanen da suka zo daga waje za su saya duka, za su saya kayayyaki, lokacin ake kasuwanci sosai kafin ranar ta taki. To da matafiyi in ya zo daga wajen Kano ya zo Kano zai saya ayya, da safe yake zuwa, shida bakwai ya zo, bakwai takwas tara goma ya gama sai huta, 11 12 sai juya, ko ɗaya ya juya, ba sa komawa bayan la'asar, sun makara, yan immigration ma sa tare su, da wuri wuri suke tafiya don su koma garin su, saboda matafiya ne. Saboda haka sallar walaha ba kowa ne ke yin ta ba, sai mai son ganawa da Allah cikin sauƙi, cikin rahama, cikin albarka. Allah ka samu dace. Sannan ƙauli na 17 suka ce wahidatu min al-khams ghayr muayyana. To babban magana, abubuwan sun fara karewa kenan. Ƙauli na 17 kace mai tace sallar salatul wusta, suka ce ɗaya ce daga cikin salloli guda biyar, amma ba a ayyana ta ba, ba a nuna ta ba. Wanda ya faɗi wannan shine Ar-Rabi' ibn Khaytham da Sa'id ibn Jubair da Al-Qadi Shuraih, shi ma faɗi wannan. Imam al-Haramain Abdul Malik Al-Juwaini na Shafi'iyya shi ma ɗauki wannan ra'ayi, kamar yadda ya zo a cikin An-Nihaya. Suke cewa ukhfiyat Lailatul Qadr kama ukhfiyat Lailatul Qadr, kamar yadda aka ɓoye dan Lailatul Qadr aka kasa gane shi, ita ba sallar wusta an ɓoye ta a cikin salloli asuba, azhar, la'asar, magariba, isha an ɓoye. Kai ne dai bawan Allah zaka ijtihadi, kana ƙoƙari, kana sallah mai kyau, har sa Allah ya saka dace da sallar wusta. Wannan shi ma ijtihadi na malamai, babu hujja akan haka, amma ijtihadi dan su samu su dace da gaskiya. Allah ka ba su ladan ijtihadin su. Qauli na 18 suka ce annaha subh wal asr, salatul wusta salloli guda biyu, sallar asuba da kuma sallah wacce take ta la'asar. Amma suka ce ala tardid, a bisa wato shakka, babu tabbaci. Ɗazu mun karanta aka ce salatul wusta sallar asuba da sallar la'asar, wannan kai tsaye gidigal suka faɗa, amma wannan akwai shakka akai. To haka tunda akwai shakka da gairar jazm, bai kamata a tabbatar da shi ba. Kaulin 19 at-tawaqquf, ba wanda ya magana. Aka ce mai tace as-salatul wusta, suka ce mu dai ba mu ce wani abu ba. Aka ce musu ya malamai, sallar azhar ce? Suka ce a. Magariba ce? Mu ba mu faɗa ba. La'asar ce? Sallar idi ce? Sallar walaji? Mu dai ba mu faɗa ba, mun shiru. Me hujjar su? Ibn Jarir Tabari ya rawaito da isnadi ingantacce daga Sa'id ibn Musayyib yake cewa kana ashabu Rasul sallam mukhtalifin fi salatul wusta hakaza haka. Yace sahabban ma'aikin sallam sun samu saɓani abin da ake nufi da salatul wusta, sai haka da hannayensa, shabaka baina asabi'i, wato sun ci karo da juna kenan. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan sallah da ya faɗa aka san wannan sallah, wannan sallah aka san wannan ce, sun yi haka. To tunda sahabbai sun yi saɓani, mu sai mu shiru. To su ne suka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai suka shiru. Ƙauli na 20 suka ce ita ce salatul layl. Me ake nufi da salatul layl? Duk sallar da zaka yi ta bayan sallar isha sun da salatul layl. Yanzu idan muka sallar ishan nan, ka koma dan gefe kai raka'a biyu, sunan kai qiyamul layl. Qiyamul layl matakan ta guda uku: farkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare. Duk sallar da zaka yi da dare sun ta me? Qiyamul layl. Sai da matsalar da dama ba sa niyya, kawai nafila suke. Da mutum ya gane sai niyyarsa, innamal a'malu binniyat. Ana sallar isha ka koma gefe raka guda biyu da niyyar sallar dare, ka kiyamul layl, ka kiyamul layl. To rashin niyya a ibada illa ce, matsala ce.
Sai mutum ya ta aiki shekara 1000 yana aiki, in baka niyya ba duk ya tafi. Ko da mutum zai tashi ƙarfe 3:30 na dare ya tashi addu'a ya nafila, amma ba kawo niyyar nafilan mai da kake yi ba, kiyamul laili, ba ka da ladan komai. Kai ko sallar isha nan da za mu ka zo kai ka kabbara, ko ya kabbara ka kabbara, sunan ka kabbara da masu kabbarawa ba san sallar da kai ba. Malaku ba su baka ladan, ba su rubuta maka ladan ka sallar isha ba, saboda ba kawo, baka halatto da niyyar sallar isha ba. Kuma da dama muna yi, na fito daga shagulgula muna hira, na fito daga wani al'amari na je sallah na taho, kawai sai in shigo, Allahu akbar, wace sallah ce? Ba na kawo ta, ba na halatto da sallah a raina, babu lada. To yasa sai mutum ya halatto da zuciyarsa ya gane wace sallah yake don ya samu ladan wannan sallah. Allah ka samu dace. Hafiz bin Hajar yake cewa suka ce salatul layl, ya ce na karanta amma na manta wane ne faɗi wannan kaulin. Hafiz bin Hajar yake faɗa, na karanta wanda ya faɗi wannan batu amma na duba na manta wane ne ya faɗa. Kauli mafi inganci wallahu alam shine kauli na uku da makaranta ala anna as-salatul wusta ita ce salatul asr, kamar da makaranta a wannan babi hadisi ya lamba 49 da lamba 50, hadisin Sayyidina Ali da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, cewa ita ce as-salatul wusta, ita ce as-salatul asr ko salatul asr. Daga cikin hujjoji zan faɗi guda biyu a gurguje kafin a tsaye da ni. Akwai hadisin da Imam Muslim da Imam Ahmad suka rawaito daga hadisin Abi Yunus daga Nana Aisha, tace annaha amaratu an yaktuba laha mushafan. Nana Aisha tace da wannan bawan Allah Abu Yusuf, Allah rubuta mun Alqur'ani. Yadda ake yi, wato tana karanta yana rubutawa, tana karantawa yana rubuta. Falamma balagtu, a yayin da zo faɗin sa hafizu ala salawati wa salatul wusta, qala ya ce fa amlatni, sai ta min imla'i. Me imla'i? Ta min dictation. Me dictation? Ana faɗa kana rubuta. Tace faɗi kaza ka rubuta, ai wa salatul asr, wa salatul asr, wato salatul wusta sai salatul asr. Qala sai tace sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ji wannan bayani salatul wusta ita salatul asr daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga ta rafa ita, ba ijtihadi ta ba, ba ta faɗa da molanka ba ne, ba ta faɗa da fahimta ba ne, ta ji sallam ya faɗa. Sauran sahabban da ba su ji ba su sai suka yi ijtihadi su fahimci matsayin salatul wusta, sai su liƙawa abin da suka fahimta ga sauran salloli. To a inda ake karɓar ijtihadin sahabbai a lokacin da babu ayar Qur'ani, babu hadisi ma'ayin sallam. Amma muddan da ayar Qur'ani ko kuma muddan da hadisin sallam, ba a karkata zuwa ga maganar sahabbai, sai a ɗauki hadisin ma'ayin sallallahu alaihi wasallam. To a nan mun samu, mu kan mun karanta hadisai guda biyu, hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Sannan ga hadisin ko na mun karanta a yanzu wanda Nana Aisha take rafa'awa. Hadisi na huɗu zai taimaka, Imam Muslim Malik ya rawaito daga Amr ibn Rafi' ya ce kuntu aktubu mushafan li Hafsa, ya ce ni ma na kasance ina rubuta Qur'ani ga Nana Hafsa ya Sayyidina Umar, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai yake cewa idza balagta hadhihi al-aya fa adalni, in ka zo wannan aya, wato hafizu ala salawati wa salatul wusta, kai min izini, wato kai min magana, kace na zo. A ci gaba da rubutawa, ina rubuta a cikin Bakara, ina zuwa wajen sai nace mata na zo. Fa amlat alayya, sai ta min imla'i, hafizu ala salawati wa salatul wusta, tace wa salatul asr. Ita ma ta jingina wannan batu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fa'idoji da za mu ɗauka a cikin wannan saɓani da muka ɗauka na malamai, Hafiz bin Hajar yake cewa was salatul wusta wal asr lam yaqra biha ahad. Yace a yanzu in ka ji kira'o'i da muke da su, akwai qira'atul ashr al mutawatira, ba za ka ji wannan batu ba. Hafizu ala salawati wa salatul wusta, salatul asr, ba ka ji wannan batu. Yace ba wanda ya karanta da ita. Yace wala alla asala zalika, ta asalin wannan batu shine hadisin bara da makaranta. Yace da farkon abin da aka sako hafizu ala salawati, ya ce wa salatul asr, to muke karantawa. Sai kuma fa nusikhat, sai aka goge, sai aya ta sauko sabuwa, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Yace sai rawun da ya zo sai ya hada wannan abubuwa guda biyu, da ta farkon da ta biyu, sai ya jingina, sai aka ɗauka cewa abin da ya faru kenan. Hafiz bin Hajar ya nakalto bayani daga shehin shehinsa, wato shehin malamansa, shine Hafiz Salahuddin Al-Ala'i rahimahullah. Yace hasilu adillati man qala annaha ghayru al-asr yarju ila thalathat anwa. Yace wa'anda suke ganin cewa abin da ake nufi da salatul wusta ba ita ce kadai sallar la'asar ba, mun sallolin daban, In ka haɗo hujjojinsu da maganganunsu, za ka ga abin bai wuce gida uku ba. Abu na farko, tansisu ba'da sahaba. Wasu sahabbai sun ayyana, sun pointing out, sun nuna wasu sallolin daban. Sahabi ya ce magariba ce, wani ya ce asuba ce, wani ya ce isha ce, wani ya ce sallar juma'a ce. Sun pointing, sun nuna salloli. To a nan idan ya kasance sahabbai sun sarraha, to wannan ba zai kai darajar inda hadisi ingantacce ba. Shi sahabi ya nuna aya ko ya nuna sallah, sai kuma hadisi ya ce a ga gurin, sai ka ajiye maganar sahabi ka ɗauki maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan kuma aka samu saɓani, kamar da aka samu saɓani a maganar sahabbai, wanda wani ya ce asuba, wani ya ce magariba ce, wani ya ce isha, wani ya ce la'asar ce, wani ya ce azhar ce, sun saɓani. To a nan me zai faru? Sai a yadda maganar su baki ɗaya, ba za ka fifita maganar wani akan wani ba har sai an samu hujja. Kashi na biyu daga cikin hujjojin wanda suke ganin cewa ba sallar la'asar bace shine mu'aradatul marfu. Za mu ga maganganun su da suka ba hujja sun ci karo da hadisin marfu'i. Me hadisi marfu'i? Hadisin da sahabi ce sallam ya faɗa, ko an yi shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sallam yana gani aka yi, marfu'i kenan, ka jingina batun da annabi, hadisi marfu'i kenan. To sai sahabban suka faɗi maganganu sun saba da abin da aka jingina ma sallam ko aka yi a zamanin sa. Kamar hadisin Sayyidina Ali, shagaluna an salatul wusta salatul asr, sun shagaltar da mu kamar da sallah al-fudla, salatul wusta tsakiya, sallar al-asr, san da kansa ya faɗa. Kaga hadisi ne marfu'i. To sai kasance maganar sahabbai ta ci karo da wannan. Bi wurud at-ta'kid ala fi'l ghayriha kal hath ala al-muwadhabati ala subh. To sai suka duba cewa ai akwai hadisai da suke magana akan muhimmancin kulawa da sallar asuba da sallar isha. Daga cikin hadisai an sallar yake cewa sallolin da munafikai ba su halatta sallar asuba, sallar isha, to da a cikin dare ake yin su. Da babu fitila, babu torch light, babu kendir, ko a ci balbal babu, ba kwa ke da a ci balbal. In kana da wuta a gida ka kunna ka gani a ciki. Ya sa sallam in zaka yi bacci ku kashe wuta, saboda da wutar tasu ba irin ta bace, dan murhu ne za a kunna wutar. To kuma a cikin ɗakin akwai ciyayi, ba irin gidanmu ba ne mai katifa, mai kafet, mai kaza. To akwai irin nafiqa ɗin nan, wato irin gafiyan nan mai rigima, sai ta ɗauko yayi ita cusa a wutar, kana bacci ta ƙona ka, ta ƙona ma gida. Sallam ce in za ku bacci a kashe fitila. To shine a yanzu na ji mun taɓa wannan issue din, suka ce to a yanzu zamanin mu ai ba irin zamanin da ba ne, fitila ce zaka danna ta dip ka kunna, dip ka kashe. To shin wannan hadisi yana aiki har yanzu? In za ka bacci sai ka kashe fitila? Wasu suka ce dama wancan hadisin ba umarni ne na wajibci ba, nuna muhimmanci da kwaɗaitarwa. To amma mutum ma in ya bacci, zai bacci ya kashe fitila yayi, saboda akwai wani bai iya bacci ba, sai ya hargitse, ya da kafa sama, wani ya kifo. Allah kiyaye. Ko mutum yana bacci da babbar riga babu komai a ciki, sai ga ya buɗe buɗe bai sani ba. In ya kashe fitila ba sai ta yin kayansa. Salaman salaman kenan. Allah kiyaye. To suka ce irin wannan hadisai in suka zo, in dalili ya zo aka faɗi wani hukunci, ko da ya kau zaka iya yi. Hadisin na makaranta an sanar ke cewa idan ɗaya ya tashi daga cikin ku da baccin dare zai alwala, kada ka tsoma hannunka a cikin tukunya, sai dai ka karkato ka kamfato, in ka wanke sau uku sannan sai ka tsoma na kurkurar baki. Wanda baka sani ba sai ce fa inna la yadri haisu batat yaduhu, baka san inda hannunka ya kwana ba. Wannan illa ba kowa ne da ita ba. Ko ni in yana bacci hancin sai yana hanci, wani ya cusa a kunne, mafi munin ya sa a yana a cikin wando. To ba kowa ne yake ba, Allah kiyaye. Akwai wanda baccin zai zo ya sa ya haka din baya yi, wata ran yayi. To haka bai kamata hannu ya je dubura ba, ya je wajen bawali sannan ka tsoma shi a cikin ruwan alwala, ka bata shi. To shi suka ce to idan illar ta kau, shin hukuncin ya kau? Suka ce saboda sunna ce a yi ta a haka. Ko da mutum ya san baya wannan baccin, baya cushe-cushe, baya shafe-shafe a cikin bacci, to yayi wannan alwalar, ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Taib, a gurguje kan arga mu hannu lokaci ma ya ko. Kauli na uku da suka faɗa game da wato aikin waɗanda suke ganin cewa salatul wusta ba ita ce sallar la'asar ba, shine kamar hadisan da aka fito daga hadisan na Aisha na Hafsa, hafizu ala salawati was salatul wusta, suka ce salatul asr. Mun suka ce innal atfa huna yaqtadi at-taghayur. Wato idan aka ce Muhammad Ya shigo da Isa. So kake ka nuna min Muhammad daban, Isa daban. To da aka ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa salatul asr, so ake nuna mana salatul asr ba ita ce salatul wusta ba, salatul wusta ba ita ce as-salawat ba. Wannan yaran Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Kamar da aka ce Muhammad ya shigo, Isa ya shigo, kana daban-daban kenan. Shine malamai suka ce wannan ba ko da yaushe irin wannan hukunci yake kasancewa ba. Saboda za mu ga ma Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, an kawo wawul af, duk ana nufin kuma kenan Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-awwal, shine na farko, shine na ƙarshe, shine al-zahir, shine wanda yake a bayyane, shine wanda yake al-batin subhanahu wa ta'ala. Fa'ida ta ƙarshe wannan tsaya akan ta na ba da dama a tambaya. A cikin wannan hadisi mun karanta wato ya halatta a yi addu'a ga abokan gaba. Sallam ya yi wa abokan gaba addu'a. Ya ce Allah cika cikunansu da wuta, ko Allah cika gidajensu da kaburburansu da wuta, saboda sun hana mu sallar la'asar. To ya halatta a yi musu wannan addu'ar, amma ban da tsinuwa. Me yasa aka ce ban da tsinuwa? An sallam lokacin da aka yaƙin Uhud, yadda kafirai suka wuce kashe shi, mashi ya karye a jikinsa, aka masa rotse, kwalkwali na ƙarfe ya lime a kansa sallallahu alaihi wasallam, aka karya turminsa sallallahu alaihi wasallam. Kusan aka ɗauka ma ya mutu saboda ya faɗi, mutane suka faɗa kansa, sai da aka daddaga su sannan aka ɗauko sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauka ya mutu. Ta zauna na Fatima tana goge jini tana wanke masa, tana goge jini tana wanke masa, tana kuka. A sallam in yi sallah asuba ya ce Allahumma al'an fulan Ibnu fulan, Allah ka tsine wa dan wani. Wanda suka zo wannan yaƙi, Allah ya tsine wa dan wani, Allah ya tsine wa dan wani. Sai Allah ya sauko da aya, laysa laka min al-amri shay, al'amarin baya hannunka. To me yasa aka hana shi? Saboda tsinuwa yayi. Amma da addu'a ya musu bakarara, Allah ya masa maganin su, da za a tabbatar. Saboda lokacin da aka wannan a yaƙin yaushe aka yi, yaƙin Uhud aka yi, Allah sauka da laysa laka min al-amri shay. Sai kun aka zo yaƙin Ahzab bayan shekara 2, sai Allah ya musu wannan addu'a, Allah ya tsine musu ko kuma Allah ya cika cikunan su da gidajen su da kaburburan su da wuta, sun hana musu sallar asar. To ashe abin da aka hana tsinuwa, yasa aka samu hadisi sallam laysa bil'an, ba mai yin tsinewa ba ne. Ka san wani abu kan ce Allah ya tsine muku, ba a san mahaifi yana ce Allah ya tsine wa ƴaƴansa, ba kyau, sai su lalace ko su shafe shi. Ko mai kunduma ashariya, sallam laysa bi shattam, baya kunduma ashariya, baya hada mutum da babarsa, ya hada mutum da babansa. Wani sai haɗo kakannin guda biyar duk ya jibga ya dora shi kadai saboda an bata masa rai. Sallam baya tsinuwa, baya la'anta, baya zagi sallallahu alaihi wasallam. To inda ya ma yayi ne dan a nuna mana babu kyau, yasa aka hana shi. An sa shi ne yayi ko dan a hana shi dan kada mu mi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan shine ƙarshen wannan hadisi wanda muka ɗauki sati 2 kenan ko uku muna karantawa. Sun tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi.